Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina wa kowa fatan alkhairi. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a cikin wannan bidiyo mai albarka, wanda muke kawo muku ƙayatattun videos akan wannan harka na arbitrage trading domin samun alfanu da alkhairi a ciki da tare da ita. So a bidiyon da ya gabata na yi bayani akan yadda ake samun domiciliary account daga Alert Wema, ko in ce Wema by Alert, wannan bankin dai wanda shi ma na gaya mana cewa katin su yana amfani a wani platform wanda na faɗa a cikin group, wanda shi ma kuma yana ba da alkhairi, wanda da mutane sun rasa ina za su sa shi. To yau abin da zan nuna mana wata tambaya ce zan amsa da wani bawan Allah yayi, yanda ake deposit ko yanda ake amfani da kati a yi funding crypto.com. Kamar yadda kuka sani, exchanger ce wacce muke amfani da ita, ita ma kuma akwai alkhairai a tattare da ita. Wannan wallet ba wata bace illa wannan crypto.com. Idan baka da ita, zaka iya zuwa Play Store ka samu. Sannan tana da sammatsi wajen aiki, ya kamata mutum ya san a me yake insha Allah. Na farko za mu buɗe ta kamar yadda kuke gani, gashi nan na riga na buɗe ta, komai da komai ya shigo. So abin da zan yi yanzu shine zan sa pin ɗina insha Allah. Zan saka pin ɗina komai. Yawwa, to yanda kuke gani wannan view ne, kamar yadda kuke gani preview ne nata da yanda ake yi wannan ɗinta. Na mana bayani a baya wannan home da account da nan kuma da track da kuma card. Wannan katins ne ga duk wanda yake buƙata, shi ma akwai ka'idar mallakansa, wanda shi ma katin yana da matuƙar amfani sosai da sosai. So bana so bidiyon ya tsayi kuma bana so na ɓata lokaci. Abinda kawai nake so na yi shine ina so na nuna mana yadda ake yin deposit ne. So abinda za ka yi yanzu shine ga inda aka sa account nan gurin, misali kun ga nan gurin ga abin da ya rubuta mana: crypto wallet, exchange, crypto credit, fiat. Wannan fiat ɗin kowa wanda ya sani, irin su dollars, euro da wasu abubuwa da waye da waye. So hanya ce suna kala kala. Na farko za ka zo ka yi adding katin ka. Idan ka yi adding katin ka, sai kuma ka zo ka yi abin da za ka yi. To amma kafin nan bari na ɗan mana bayani. Nan wallet ɗinka kenan, crypto wallet. Nan kuma track in kana so ka duba me yake faruwa a cikin wannan ɗinka. Nan kuma kamar yadda kuke gani fiat wallet ne. Nan kuma recurring buying. Nan kuma pay idan kana so ka tura. Nan supercharger, ga credit, ga wasu abubuwa, ga wannan da wasu. To ga deposit, inda aka sa deposit ɗin nan, ka ga dama kana so ka yi deposit, let's say a ce kana so ka yi deposit, bari ya kawo saboda tana da ƙarfi kuma network ɗinta yana ɗan wani lokacin za ku ga tana ɗan yin loading. So ya danganta da ƙarfin network ɗinka insha Allah. So kamar yadda kuke gani gashi nan na nuna mana nan, sai suka ce deposit crypto. To mutane suna siyan abubuwa kala kala, akwai coin kala kala wanda ka sani da waɗanda ma baka sani ba. To amma dai yanda wanda aka fi amfani da shi, an fi amfani da misali Stellar. Wasu sun fi yin aiki da Stellar ta wannan hanyar kenan. So za ka duba, za ka zo kai searching, in baka gani ba za ka zo ka danna nan, sai ka rubuta Stellar ɗin. So sai ya kawo maka, gashi nan ka danna zai kawo maka. Sai suka ce ma to a wannan Stellar ɗin memo is required. Gashi nan memo is required. Tunda deposit za ka yi, abinda za ka yi shine kawai za ka je ka kwafo wallet address ɗin da kake so. Ok, nan za ka zo ka kwafa misali wallet XML address, gashi nan za ka zo ka sa. Nan memo za ka zo ka sa kawai, sai ka zo ka ce share memo address and memo. Gashi nan misali, gashi nan kun ga ya kawo mini inda zan yi sharing ko kuma ne copy. To wannan kenan idan deposit za ka yi. A kun ga deposit XML kenan misali, deposit XML kenan. Bari in ɗan katse wannan abun saboda tsaro. To kun ga idan za mu yi deposit, kun ga za mu zo mu copy wannan address ɗin gaba ɗaya, za mu copy memo. To idan dai muna so mu yi depositing daga wata wallet ɗin ce zuwa wannan wallet ɗin, za mu je mu kwafo, za mu je mu kwafo. Idan muka kwafo, sai mu zo mu saka shi a nan a gurin, sai mu zo mu saka. To ba wannan ne abun amfani. Yanzu na ɗan nuna mana preview ne yadda za mu yi amfani idan muna so mu yi deposit daga wata wallet zuwa wallet. Amma mu tuna cewa ba wai za mu yi amfani da wai kati ne ko wasu abubuwa ba a yanzu. So wannan ita ce hanyar da ake deposit daga wallet, crypto wallet zuwa wata crypto ɗin. Haka idan withdrawing za ka yi, shi ma gashi. Kun san dai Stellar, duk yanda za ka yi wannan memo ɗin shi ake sa a wajen tag, wannan kuma shi ake sa a wajen wannan. So abin da nake so in nuna mana shine idan muna so mu depositing, saboda nan ka kai daga nan zuwa daga ainihin misali Paybis, Zuwa nan Stellar yana da alfanu sosai, sannan akwai sirri a tattare da shi. Misali, to kaga kenan zaka zo ka kwafi nan, zaka kwafi nan in kana so kai depositing funding kuɗi a wannan wallet ɗin. To wannan shi kenan, shine wanda ake deposit na ainihin crypto. So mu ƙara komawa nan account. Wannan ga ɗan zakin da kuke gani, ga fiat nan, ga track. To nan gurin da aka ce fiat, gashi nan zaka zo ka shiga. Misali in kana so ka yi a misali kana so ka yi, gashi nan kamar yadda kuke gani, set new currency nan zaka iya sakawa nan da wasu abubuwa da wani duk gashi nan dai da wasu abubuwa da wani. Nan gurin da aka sa transfer zaka iya amfani. Nan gashi deposit da withdraw. Let's say a ce kana so ka yi amfani da kai depositing, zaka zo nan gurin in ka saka, gashi nan SEPA account, zai baka details da komai. Kana danna nan zai nuna maka details ɗinka na SEPA. Gashi zai baka IBAN number, zai baka everything. So kuma sannan ku sani cewa transfer up to 1 million euro at a time, only euro transfer, a European transfer accepted. So wannan kenan. So zaka kwafi IBAN number ɗinka, swift code gashi nan. Bana so na tura ne saboda details na kar su bayyana. So in zaka siyi crypto, gashi zaka zo ka siya, ka danna buy crypto, ka zo ka danna buy crypto, gashi nan zai kawo maka wannan abin da dai na nuna ɗazu yanda nake nunawa. So still dai muna nan gurin, gashi nan. Nan duk mun riga mun san su, ga abubuwan da ake da wasu abubuwa. Ga wannan gurin, in ka zo ka taba shi, shi kuma dan abu ne zai kawo maka portfolio tracker. In kana so ka duba, za ka duba aka gani. In ma baka so dai, shi ma dai za ka yi amfani da shi. To wannan kenan. Nan ku da kuke gani, complete your card application, enjoy more perks and benefit, is very important. In kana da dama za ka danna kai applying, za su baka abin da za ka yi da wasu abubuwa. Sannan mu je bangaren card. Na yi bayani, gashi nan yadda kuke gani, purchase CRO and hold for 180, za ka samu wannan card din. You have one more step to finish your card application. Abinda kawai suke so, zaka si wannan coin din CRO and hold it for 198. Shine in ka rike shi to za su baka. A nan in ka danna zaka sa update name on the card, zaka danna zaka sa sunan katin wanda zai bayyana a nan ko a nan, wanda kuma katin zaka iya amfani da shi ko ina da ko ina. So gashi nan misali. To yanzu gashi nan, nan gurin da aka sa trade din nan, nan da aka sa trade, zaka zo ka danna shi. Idan aka sa trade, zaka zo ka danna buy. In ka danna buy, misali gashi nan yana loading, yana loading, yana loading, yana loading, yana loading. Yau wato gashi nan, in zaka sai wannan coin din, gashi CRO, a nan zaka zo kawai ka danna, sai ka ce crypto.com. Sunan coin ɗinsu ne, kuma coin mai kyau ne. In ka siya ka rike, zaka samu alkhairi. To yanzu misali ga Stellar nan, zaka zo ka siya. Za mu danna Stellar misali, za mu nuna hanya ta biyu kenan. To a nan shine za ka yi amfani da credit card ɗinka. Za ka zo nan gurin sai ka danna add card. Kun ga na yi amfani da kati ɗaya. Sai ka zo nan ka ce add card, sai ka danna, tunda na riga na yi amfani da kati. So yanzu for security reason zan ɓoye katin, ko in ce zan tsaye da bidiyo na je na yi adding kati na, na yi adding kati na, sai na dawo na ci gaba da nuna muku. Gashi nan zaka sa card details, card number, zaka sa expiry date, zaka sa CVV, zaka sa first name, zaka sa last name, sai ka yi adding card, sai ka sa shekara nan da wasu abubuwa. To yanzu ku biyo ni, bari in tsayar da shi. Ok, to gashi kati na yanzu is added. Na riga na yi adding kati na, gashi nan kamar yadda kuke gani. So na riga na yi adding kati na. Yanzu abin da kawai ya rage, zan siyi XML, abin da nake so. To ina da $98, zan zo na siyi misali 97 kamar yadda kuke gani. Zan zo in siyi misali 470 XML ko kuma 480 misali zan ko kuma zan siyi 480 misali, 5 485 misali. Zan siyi 485 XML, muga in zai wuce. Gashi nan misali. To wannan kati na farko, to wannan nake so na yi amfani da shi, sai na zo na danna. Gashi nan kun ga wannan ɗin ta riga ta dawo, sai na ce buy XML. Gashi nan na danna, so direct zai tafi. A sannan gashi zai kawo mani nan. In ban yi confirming ba, price ɗin zai canja. So kawai sai na danna a confirm. To amma ku gani, sai na buɗe ta misali. Time yayi wannan, so suke na yi da wuri. Gashi nan ba sa son ɓata lokaci.
Gashi nan kun ga abin da zan total cost, abin da za a caje ni kenan, abin da zan biya. Kun gani gaba ɗaya. To kuɗin na bai kai ba saboda charges sun su da komai. Kun ga fee ɗin su $2, suna da fee $2. So abin da zan sa sai dai na sa irin 94 ɗin nan. To yanzu zan koma sai na siyi adadin da zai kai ni misali 94, misali 9, misali sai dai in ce 460 misali, okay, 465, 470, 470, 75. Yau so bari mu bar shi a haka 475, sai na danna 475 is okay, har charges ɗin su har komai. To kun ga abin da zan samu gaba ɗaya, abin da zan biya. To wanda zai yi daidai da nawa, in ya je zai je, in bai je ba to ba zai je. Gashi nan yanda kuke gani. So abin da yake nema yanzu in je in saka CVV. So zan je in kwafo CVV na, sai na gashi nan zan saka CVV na 901. Gashi nan na danna. To kun gani yanzu zai yi refreshing pages da kansa. Sai suka ce "Do not refresh." Gashi nan yana tafiya da kansa, zai gama komai. So yanzu zai kai ni inda zan je, sai na saka ainihin card ɗina, sai na zo na ɗora shi kawai. Za su tura mana da OTP. Gashi nan. So yanzu abin da zan yi, sai na zo na saka ainihin OTP ɗina. So kun gani in na shigar da OTP na yi submitting, shikenan zai tafi. So amma yanzu gashi nan mun canja, yanzu mun mayar da shi 465 saboda kuɗin nawa ba zai kai ba. So amma yanzu yau wasu kun ga yanzu definitely na san abuna zai yi insha Allah. So zan danna, ina zo na shigar da pin ɗina insha Allah. Gashi nan na riga na yi submitting yanzu. So zan jira shi ya gama abin da zai gama. So kamar yadda kuke gani, za mu jira mu gani in ya siya ya siya, in bai siya ba bai siya ba. So kun ga "Opportunity was declined, please try again later." So ina da problem da saboda kuɗin ba zai kai ba. So yanzu zan ƙara trying, sai na rage mu gani saboda adadin da na sa bai ba. So still dai nan za mu zo za mu shigo wajen trade. Idan muka shigo trade, za mu danna buy. Muna danna buy, za mu nemo coin ɗin da za mu siya. Za mu danna coin ɗin da za mu siya. Gashi nan misali, gashi za mu siyi coin ɗin da za mu siya. Za mu zo mu ce Stellar misali, za mu sai Stellar. Gashi nan mun danna. Daga Stellar za mu zo mu danna misali, zo mu ce misali 450, 4 460 misali. Bari mu bar shi a 460 saboda maybe adadin kuɗin ne bai wannan ba. Gashi na bar shi a 460. So a 460 za su ɗauki 4 90, za su ɗauki 95. Sai na ce confirm, sai na danna, sai na shigar da pin ɗina. Yau sai na shigar da pin ɗina. Yauwa, barka zuwa Allah. Yauwa, to gashi nan na danna, na tura, na yi komai. Gashi nan yana tafiya. So zai je, gashi nan yana tafiya, yana tafiya kamar yadda kuka gani. So zan je in karɓo OTP ɗina, na karɓo OTP. Gashi nan sun tura mani, zan shiga yanzu sai na duba. Gashi nan 775352, 775352. Zo in sa 775352. Gashi nan 775352. So gashi nan na yi daidai, sai na danna submit. Gashi nan na danna submit. So abin da ya rage yanzu, gashi nan yana tafiya, gashi nan yana tafiya. Yauwa, so kun ga yanzu a purchase, mun yi purchasing yanzu 450. So wannan shine yanda ake purchasing. Mun gashi nan mun riga mun yi purchasing, kuɗin mu ya riga ya shiga. Muna da $91 insha Allah. Ok, so kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan na siyi 450 XML. So wannan shine hanyar da ake bi a deposit da card ta wannan wallet ko exchanger ta amfani da crypto.com. To insha Allah.
Ba na son bidiyon ya tsayi. Yanzu abin da zan nuna kuma, zan koma baya sai ku ga deposit ɗin da muka yi. Kun ga amount ɗin da muka samu, ga abin da muka samu. Mun yi depositing a $91, so sun ba mu 90, sun ba mu 90.66. To ga abin da muka samu yanzu, wanda shi za mu je kuma mu yi P2P da shi insha Allah. Za mu tura shi Binance mu je mu yi withdrawing. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo insha Allah. Sai dai in akwai mai tambaya a cikin group za mu saka, sai ka yi tambayan ka game da abin da baka gane ba za ka wannan. So amma dai kafin nan, kamar wanda suka samu matsala, ga nan gurin da aka sa, za ka zo ka danna. So ta nan za ka samu kai contacting ɗinsu, za ka rubuta musu abin da yake damun ka, za ka wannan. Idan kuma nan pay ne wajen da za ka biya wani, za ka zo ka danna pay misali. In ka danna, gashi nan za ka zo ka danna shi, za ka zo ka danna ga pay nan da aka ce, ga gift card, ga airtime, ga komai, ga wasu abubuwa ga. Ok, bayan mun gama yin deposit, mun zuba kuɗin mu, mun yi waye, akwai ɗan bayani da nake so da na ɗan yi kafin na tafi. Kamar wayanda suke trading cryptocurrencies, a nan gurin is very very important ka dinga dubawa. A nan gurin is very important, suna kawo news ne masu ƙarfi. Da haka kamar nan gurin ga news nan zai fita, crypto.com partners with LeBron James and waye waye. So wannan kana da coin ɗin nan nasu da suka faɗa, so shi ma za ka samu alkhairi. Sannan nan deposit and withdrawal is via Solana enable. So gashi nan kun ga nan ma serum ne sun fitar. Ga wani news nan new, sai suka ce new on crypto and people. Wannan ma gashi DP ne, DeFi suke kiran shi. Ga nan duk in ka zo kana dudduba, za ka dinga gani suna ba da latest abubuwa waɗanda su za ka ba sai ka je kana ta ɓata wa kanka lokaci wajen yin PA ba, fundamental analysis kenan. Nan gurin da kuke gani shi kuma gashi nan supercharger stake, ga abin da suka faɗa, CRO, wato coin ɗin wannan wallet na exchanger, ainihin ita crypto.com ɗin, in kai staking ɗinsa, earn new coin with one click, APY up to 40 40.6% za ka dana wannan za su dinga baka, kamar yadda ni ma suna bani kullum da kullum. So abinda za mu yanzu shine gashi nan, let's say a ce muna zo, okay, bari mu duba track. Ga track nan kuna gani. Kafin mu je track, nan gurin za ka iya canja, ka danna ya koma light, nan kuma ka danna shi ya koma haske. A nan kuma ga coin ɗin da za ka iya tracking, ba sai ka je ba, ka duba me yake faruwa. Yanda kuka gani, ga Bitcoin nan yayi sama, yayi tsiri, yana so ya tafi inda zai je. Ga Ethereum ga shi. Waɗannan duk suna nuna cewa coin ɗin sun ɗauki hanya, kuma in Allah yadda ba ma buƙatar su dawo yanzu. Ga BNB ma, BNB duk da ya karye, amma yanzu ga abin da ya samu, ya ɗan fara yin sama sosai da sosai. To wannan gurin da kuka gani ɗan box nan, zaka iya taɓa shi. Idan ka taɓa shi, zai kawo ka nan guraren, ga wasu abubuwa da ya kawo. To a nan in ka ga dama zaka iya zuwa, gashi nan gurin da aka sa an wayewa, zaka zo ka taɓa. In ka taɓa nan gurin, misali kana so kai tracking wani coin, kana so yayi alerting ɗinka, bari ya kawo, gashi nan. To zaka zo ka danna, sai ka ce misali idan coin ya zo kaza, gashi nan daga ETA kaza kaza ya zo kaza ya zo kaza, buying za ka yi ko selling, sai ka zo ka danna. Idan kuma price kai, kun gani yanzu ni bani da kuɗi gaskiya, shi yasa so zan iya saita komai a nan Ethereum balance ina na siya ko na siyar, saboda ban saka ba ne. So a nan gurin misali, let's say a ce wannan kana so kaga Bitcoin price, gashi nan kun ga chart din ya riga ya hau, saboda zai nuna maka ga wannan chart din gashi. In kuma na cire BTC price chart na cire, za ku ga kawai a chart ne na Ethereum gashi. So za ku ga sun yi overlapping juna da wasu abubuwa. Nan kuma da aka sama all market data, to nan wannan arrow din shi zaka zo ka danna. Idan ka danna ka koma, zai kawo maka a data na market din gaba ɗaya. Bari kamar yadda kuke gani. Kar ku manta kuna tare da Awwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna a Mu Koyi Crypto TV channel. Sannan still a wannan VIP group namu, ga masu neman bayani da ƙarin bayani da kuma son koyon wannan harkar da ma yanda ake mallakar katika cikin sauƙi, tare da yanda ake tafiyar da ita, yanda ake samun alkhairi, insha Allah mutum zai iya fitar. Ga masu sha'awar kuma koyon arbitrage ba tare da kati ba, abin yana buƙatar kuɗi sosai da sosai, sannan kuma yana buƙatar nutsuwa gaskiya, wanda shi ma muna yi, wanda ana samun alkhairi insha Allah. So Nan gurin da aka sa Ethereum, kamar yadda kuke gani, Ethereum website ne wanda zaka shiga ka samu abin da zaka bukata. Nan market ne, nan kuma explorer. Let's say a ce in na danna explorer, gashi nan kun ga explorer ya kawo mu. Ga Etherscan, zaka danna, ga explorer na Ethereum, ga blockchain ɗinsu, ga BscScan ɗin nan, ga ET. Duk wa'annan site ne waɗanda duk zai yi directing ɗinka ka je ka samu abin da zaka samu. So wannan kenan. Kamar yadda kuke gani, muna kan time frame na one day. Haka zaka iya moving daga one week, zaka iya koma one month, zaka iya koma 3 months, zaka iya komawa a 6 months, ga waɗanda suka iya a technical analysis. So kun gani yanzu a inda na gani, na hango opportunities kala kala a wannan abin da na kalla, a wanda gashi nan na gani kasuwa ta yi kasa, ta yi sama, ta yi kasa, ta yi kasa, da duk na riga na ga mai wannan. To haka in na sa chart na Bitcoin, ga overlapping da aka samu, kuma na san definitely za a samu breakout. So wannan abin kuma kararrawa ce wacce zaka danna, sai ka zo ka danna target ɗinka, ka ce idan price ya je guri kaza ya maka kaza, idan ya zo guri kaza ya maka kaza. Haka nan wannan percentage movement at ne, zaka iya danna shi shi ma, gashi nan zai kawo maka, sai ka danna motsawa, gashi nan yanda kuke gani. Sai ka ce to idan ya zo nan gurin, sai kai setting alert. Gashi nan one time alert kake so, ko kuma a kana son one day alert, ko kuma repeatedly. Gashi nan sai ka saka. Gashi nan wannan Bitcoin ne, in kuma USD ne, in waye Ethereum. Wannan aba tana da matukar abubuwa kala kala, wanda insha Allah a bidiyo na gaba, ko ina da videos kala kala da ya kamata na kawo mana bayanai, wanda sai na gama da su tukunna zan shiga cikin abubuwan nan. Ku dai kawai kan ku manta ku danna mana like da subscribe saboda samun wasu abubuwa. Inda na so a ce videos na mayar da su su zama, me ake kiran su, su zama private. So saboda duba da yanayin yadda mutane suke ta bibiyar mu, kuma suna buƙatar abubuwan da ilimin da wasu abubuwa, so shi yasa wani lokacin nake sakin bidiyon public domin mutane su amfana. Saboda ga abin da suka faɗa, sun ce, "If you need money, come online." Cewa suka, "If you need money, come online. If you want to get money, come online." So that means kenan in dai baka hawa online ko kuma ba yanzu me, money is on the cloud. Kakka tsaya wai ka ce kaza kaza. Ana ta replacing abubuwa da APIs da abubuwa kala, ana zuwa da AI, suna zuwa, an shigo da technology, suna so su replacing na manpower, a rasa abubuwa. Yanzu ka duba aikin injin da yake yanka katako, yanzu da an yi replacing. Da mutane zaka je ka tarar wajen masu carpentry, wani yana doka kusa, wani yana goga katako, wani kuma duk biyan sa ake so. Amma yanzu inji guda ɗaya shi zai ma. Ana sa driller, ta riga ta drilling, ana sa spanner, ta yanka katako da ragowansu. So abin da gaskiya ya kamata mutane, dan ba mu san wannan harkar ba, mu tashi mu miƙe mu nemi ilimin ta. Idan mutum ya requesting ka biya shi wani abu, ka biya shi, ilimi ne, ba matsala bane. Kai da ka biya, wata rana kai za a biya. So haka abin yake gaskiya. Saboda ni da kamar yadda na gaya mana cewa am master of all the work, jack, okay, jack of all the work, master of none. Ba zan ce ma ga iya inda na basing ba, ina da ways kala kala da nake samun kuɗi, alhamdulillah, ta wayannan hanyoyi, wajen bangaren Bitcoin ne, wajen forex ne, wajen harkan arbitrage ne, wajen arbitrage, cardless arbitrage ko kuma goods arbitrage, harkan ma in siyo kaya daga wannan kasuwar in koma can in siyar da su ba digital product. Haka ga abubuwa kala kala. You can sell, you can buy and sell simultaneously. Zaka iya siyan kaza ka siyar a lokacin ba ta kuma ka ci riba. Wannan shi ake kira arbitrage. Wannan dan kuɗin da zaka samu, ko in ce wannan dan differences da ake samu na price, wannan shine abin da ake bukata insha Allah. So wannan review kenan. Nan gurin da kuke gani, wannan dan arrow da ya pointing nan, zaka danna shi shi ma. In ka danna, misali zai kawo ka, za ta yi loading, za ta kawo ka abin da za ta kawo maka. Gashi nan. So kun ga ya kawo mu ainihin pricing. So always nan da nake gaya mana wajen chart ne. Let's say a ce na danna, ina so na ga market data, for example. Gashi ne yana zuwa. Ok, so gashi nan, misali gashi nan ya zo. Sai na zo nan gurin, kun ga market data na Ethereum. So a nan gurin wajen Ethereum din, kamar yadda kuke gani, consensus method, gashi nan proof of work, gashi nan abin da zai gaya maka nan, token native, gashi nan token usage, gashi nan payment works, gashi nan issues date, gashi nan ya nuna maka 2015 shine lokacin da wannan aka issue wannan din. So idan kana so still ka ƙara samun wani information, ka ga transaction din da suke tafiya akan under Ethereum network, kana da market, kana da explorer, sai ka zo ka danna explorer. Idan ya kama duk inda ka shiga a nan, in under blockchain kake so ka gani, zaka gani. In explorer.io ne, in Etherscan ne zaka shiga, in YY.
So mostly dai gaskiya ni na fi amfani da wannan Etherscan din. So yanzu zai kai mu, zai yi redirecting din mu zuwa site din complete, sai mu je mu ga abubuwa. Kun gan su, gashi nan. So wannan Etherscan ne, duk zai nuna maka latest transaction da aka yi ba tare da an wani wannan. In ka ga abu ya kawo maka cookies ne, sai ka ce "got it" kawai ka tafi. Nan views all transaction zaka danna, shi ma zai ƙara maka loading abubuwa. So kun gani, hatta kai idan kai transaction in dai under Ethereum ne, in ka zo nan zaka ga transaction ɗinka da ID ɗinka da komai da wasu abubuwa. Ga shi nan yanda kuke gani. Kun ga page 1 of 1 10,000. Nan daga page na farko zuwa 10,000 shine waɗannan kenan, waɗannan gaba ɗaya. Kun gani, shows people record, sai ka danna last har sai ya je maka a 1000. Kun gan su nan da second da time da komai, everything, everything. Gashi nan, abin da ake yi da na gaskiyan da na ƙaryan da wasu abubuwa da waye da waye. Nan muna Etherscan yadda kuke gani. Nan kuma gashi nan, an ka zo ka danna nan, sai a ce kun gani yanzu ban yi a login ba. So in ka danna nan, nan ma zai kawo maka tokens, resources, more, signing in zaka shiga a Etherscan, sai kai register da waye. Ku tuna fa daga crypto.com suka yi direct din mu nan. So sai mu koma bayan muka koma, sai muka shiga explorer.io. Ita ma ETH, gashi nan ethexplorer.com, shi ma views ɗinsa daban, kun gani. A shi kuma sun yi coloring ɗinsa ma saboda yana da shi ma. Gashi nan, kun gani, zai nuna maka da wani coin aka yi canjin da wani. Gashi nan su BNB, kowanne price ɗinsa, market cap, waye duka. To waɗannan duk yadda shi muke amfani wajen yin analysis, mu ga ya kamata mu sai kaza ko kai mu sai kaza, ya kamata mu investing a kaza ko kai mu investing. Idan ma baka sani ba, za ka iya zuwa ka rubuta tokens names na token a nan gurin, sai ka rubuta, sai ka ce explore. In ka rubuta, in Allah yadda zai kai maka wannan. Wannan by capitalization ne, sai ka duba market cap. Wannan kuma by trade volume, nan kuma by operation. Kowanne zaka iya zaba. In ka danna misali by trade, za a nuna maka by trade. Gashi nan wanda yake da trade volume, gashi nan 1.1, kun ga price ɗinsa 1.00 daidai da dala. Shi kuma gashi nan wannan price ɗinsa shi ma, ga volume ɗinsa, zai nuna ma 24 hours volume ɗinsa. Gashi nan ga BNB shi ma, ok, BUSD, gashi nan dukka gaba ɗayansu, komai da komai wanda shine. So haka idan ka zo blockchain, gashi nan blockchain, ba fa blockchain ba, blockchain ne wannan. Shi ma site ne mai zaman kansa kamar yadda kuke gani, gashi nan. A sannan ina so in ƙara nuna mana cewa a nan gurin get 5 BTC, nan kuma an 50 USDT. Wannan shi ma wani abu ne wanda ba zan gaya mana yanzu ba, a sai nan gaba zan gaya mana yadda ake samun wasu abubuwa a tattare da shi insha Allah, sai a bidiyo na gaba. A yanzu kar ku manta a ku danna mana like, sannan ku danna mana subscribe. Kuna tare da Awwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna Mu Koyi Crypto a TV channel. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.